Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 41. Ta jima da fita sai ga ta dawo da ledoji manya-manya tana cewa, kin ga da ban fita ba da wannan damar ya wuce mu ai. Ko ba ki son shi ki ci banza kawai, kin ci bilis. Nace ke dai ki je ki ci ke da kika karɓo. Ledan ta shiga buɗewa tana washe bakinta. Kaya ne irin na mata a ciki, turare, agogo, shadda, earring da sarƙa da sauran tarkace, sai ɗaya ledan kayan kwalama ne kala-kala a cikin shi. Ta mayar da leda tana turo min a gabana, na miƙe na shige na barta da kayan a gabanta. Ashe ta bashi number waya na ta fita ban sani ba. Bata kuma faɗi min cewa ai ta bashi layi na ba. Haukan kiran da soja ke min yafi ƙarfin na Ibrahim da nake ganin ya dame ni a baya da kira. Haka yasa babu shiri na kashe wayar na haka baki ɗaya. Dama waya ba damu na ya ba dan ban fi amfani ba da shi ba. Na zo na gane cewa Farida ce ta bashi layi na, haka yasa muka faɗa sosai da ita. Ta kwashi nata ya nata ta bar gidan da yamma ta wai ta yi fushi tana gani zan bata haƙuri ne ta tsaya. Bata san da nake jin zan iya yin komai a lokacin ba, gashi tsoron wannan bakin sojan ya fara kama ni. Duk abu yake kamar mara hankali. To har yanzu har zuwa ya samu daɗi da maganar cewa ko daɗi ya yadda ya aura mishi da girma da arziki ko kuma ya san hanyar da ya biya aure ni ko ta ƙarfin tsiya. Dadi ya zo ya samu anti da magana yadda suka yi da soja mai sona, ya ce a yanzu dole ta samu mafita don wannan mutumin mahaukacin gaske ne. Wani mafita kake son na samu mata? Mafita guda shine ka yadda da buƙata ta a yi ta ƙare, ko ba shi kenan ba. Ya fita daga ɗakin cikin fushi ya barta da tunani ita kaɗai a ɗakin. Na fito cikin shiri na zanin makaranta, za ni makaranta, na zo na sallama a cikin ɗakin nata. Nan na same ta hankalinta a tashi, ta ce anya Rama fitan da naki kuwa zai yiwu? Da sai na je na ce anti lafiya dai ko? Ta ce ina fa lafiya Rama, wannan mahaukacin da ya liƙe maki ya zo ya samu daɗin ku da hauka ya ce ko da ƙarfin tsiya sai ya aure ki. Duk da na ji tsoro a raina amma a fili cewa ne Allah ya fi shi mugu azzalimi kawai. Na ce mata sai na dawo. Ta ce fitan zaki yi kenan Rama. Na ce anti saboda shi na zauna a gida karatu na ya tsaya kuma. Ta ce to Allah ya tsare. Na ce amin anti. Sai na dawo kenan. Ta ce Allah ya sa na fice. Tun bar layin unguwar mu na lura da wata bakar mota da ke bi na a baya. A guje na kwasa, Allah dai ya tsare ni na isa school lafiya. Ina rana a firgice na wuni har Zara ta fahimci hakan a gare ni. Take tambaya na ko lafiya ne nake haka yau? Ban ɓoye mata ba. Ta ce ba dai yabo kike nufi ba, dan gidan Haruna Daura. Na ce kamar haka na ji sunan shi fa. Ta ce ai ko kin shiga uku wallahi, wani dan iskan mara mutunci mai zaki da shi ke. Ta ce abu ɗaya zan zabi shine idan mun tashi sai ki shiga mota na, ni na tafi da naki gida. Ko yaya kika gani? Na ce hakan yayi babu matsala. A yadda muka tsara da haka muka yi na samu na shiga gida lafiya a firgice. Ita kuma ashe sun bi ta sai da suka ga ta nufi gidanta har can suke binta, sai da suka ga ta fito ba ni bace sai suka juya. To a shigar tsohuwar mota anti na shiga ba su gane ba, sai da na je school suka fahimci ni ce a cikin motar. Aiko suka dirfafe sai da na shige wani guri na samu na isa gida lafiya. Haka yasa na faɗa anti halin da nake ciki. Tace na zauna babu idan zan ƙara zuwa sai kuma ya lafa zan fita. Ni haƙuri da karatun kwana biyu. Shirya ta sai gidan Mama Laraba ta samu babu kowa a gidan, suka gaisa da ita take cewa lafiya dai ko Sa'ade? Na anti ke cewa mama magana na zo mi da ke, da fatan zaki saurare ni ki fahimci abin da na zo miki da shi. Na san baban sa Amira a duniyar nan babu shawarar da zaki bashi bai ɗauka ba, kuma ya zama mai alheri a ƙarshe ba. Tace matsala kuka samu ne da shi? Tace mama ba matsala ba ne ba, sai dai kuma matsalar ce. Nan ne ta kwashe abin da ake tafi da ita na neman shawara akan auren da take son ya ƙara ya bijire mata. Mama Laraba ta dube ta da kyau ta ce yanzu ke Sa'ade da kanki kike son mijinki ya auren miki kishiya bayan wayannan ma da kike da su ba wani zaman daɗi kuke da su ba. Ni kan Sa'ade da zaki bi shawara ta da sai na ce hakan ma da kuke ya isa, dan kishiya fa ba daɗi gare ta ba. Mama na san da haka, amma ina so ki fahimci manufata a hakan don samun sauƙin mu nan gaba da ni da shi da yaran gabaki ɗaya. Mama kin ga da ya je gaba a kasa riƙe mai ɗiyar shi, shi ya ce zai ɗauko ta dan na san halin shi akan yaran shi. Gara ya ɗauko wacce na sani kuma na yarda da ita da ya ɗauki fitsararriya wacce za ta zo ta gana wa yara na mugun hali. Amsa Ade ba dai ki ƙara tunani ba, matan yanzu ko in ce mutum yanzu ba ɗan goyo ba ne ba wallahi. Mama gara fa da wannan ɗin na san ta, shi ma kuma ya san ta, mun san halin ta, kin ga yafi komai sauƙi a gare mu. To ke Sa'ade da kike wannan magana Allah fa shi yayi ciwo yayi magani. Ai ciwo ba mutuwa ba ne ba, dan sai mai lafiya ya tafi ma ya bar mai ciwo din a duniya. Tace haka ne maman, ni dai don Allah addu'a a duba mun buƙata na ko za a dace ga haka tunda ni ya ƙi jin magana na. Mama tace kin ga idan har wacce kike son ya aura din bata yi masa ba ko kuma ita din bata rice ba, kin ga kin zalunce shi ta zalunce ki ma kuma ko ta zalunce shi ke ma kuma ta zalunce ki. Jikin anti ya sanyi lokaci guda, hankalinta ya dan tashi. Take kuma wani nutsuwa ya zo mata. Tace cikin kuka, mama ba wata bace ba can daban nake son ya aura ba sai Rahama da ke guri na.
Kin dai gane ta, kin ko kuma san halinta. Hakan isa ban yi tsammanin irin hakan ba daga gare ta ba. Salati Mama Laraba ta saka tare da tafa hannuwanta, alamar mamaki ya kashe ta a lokaci guda. Ta ce, Rahama, Rahama dai, Rahama dai, Sa'ade. Rahama da na sani ta gurin ki, anya ko kanki dai Sa'ade da zaki ce mijinki aure yar uwarki? Mama, Rahama yar uwata ce, amma ba ta jini ba. Sai girma da arziki da ya haɗa mu ya kuma ya koma ya uwantaka a tsakanin mu yanzu. Jikin Mama Laraba ya san yadda ta ga anti na zubar da hawaye, ta san irin haka, ita kaɗai ta san irin abin da take ji a zuciyarta. Ai banza bai kai zomo kasuwa. Idan ya duba ga maganan ta gaskiya ne, don ɗan nata ai yana son kula, amma Allah bai haɗa shi da matan arziki ba. Ita wannan mai hankali lalura ya hana ta ta bashi lokacin ta. Mama Laraba ta nisa ta ce, yanzu da ke da bakin ki kika buƙaci haka, ai alhamdulillah, shine da shine ya zo da magana, kin ga sai mu ce yayi rashin hankali, duk da aure ya halatta tsakanin shi da ita. Don haka ki ban da shi, insha Allah za mu zauna da shi kan magana, kuma da yadda Allah zai fahimce ni, don ban taɓa buƙatan wani abu da shi ba bai min ba. Don haka wannan ɗin ma ba zai ki ba idan na fahimtar da shi. An ta ce, na gode mama da kika fahimce ni haka da wuri. Dan ba kowa ne zai gane hakan ba, sai mai min ɗaukan ban da hankali, ban san ciwon kaina ba. Ai magana aure babban magana ce Sa'ade. Ba kowace mace da ce za ta iya wannan sadaukarwar da ran da kika yi ba. Haka shi ya sanya za a ɗauka ko baki da hankali ne. Tsananin son mijinki da yaran ki yasa har ke masu kwaɗayin fatan alheri a rayuwar nan gaba. An ta ce, ni har ga Allah ina ma mijina kwaɗayin kasancewa da wannan yarinyar, ko da ko ina da raina ne. Ni da buƙata na ga ya samu kwanciyar hankalin aure kamar kowane magidanci a gidan shi. Na ji na kuma gane manufanki, don haka banda abin da zan ce sai na ce Allah ya miki albarka a rayuwanki, sa a gama da duniya na lafiya. Ta ce amin. Ta san ta kawo maganin inda za a yi mata maganin shi. In dai mama ce, don Allah ya bata sa'an ɗan yar uwarta sosai da sosai, ina jin maganarta. Ta ce, yanzu mama ba sai na sake mai magana ba kenan ko? Ba sai kin shiga ba Sa'ada, ki ban da shi kawai, za mu zauna da shi insha Allah. Sai sallama da Mama Laraba ta bar tana mamakin ta da tausaya mata, don tana gani dan kawai rashin lafiyar da ke damunta ne ya kawo mata wannan ɗanyen yanke hukuncin da ta yi wa kanta. Wannan kenan. An ce labarin gari a tambayi ɗan gari, ashe komai nawa daɗin hira ya ja gaji har sun yi hirar da Farida. Wannan labarin ne da sunan ƙauyen mu da sunan iyayena da za a same su idan sun je garin mu. Kaf Farida ta faɗa wa soja komai. Haka yasa ya fita batun daɗi a nan birni, suka zagaya shi da iyayensa suka tafi har ƙauyen mu gurin iyayena. Sun zo sun nema ɗansu aure na, Allah ya taimaka babana da mai gari ya kira shi kan zancen. Basira ya zo masa ya ce, a gaskiya sunan na haifi Rahama ne kawai yanzu, amma uwar riƙonta da mai gidanta sun fi ni iko da ita, don ko a gurin su take. Kun ga idan na ce na musu haka ban kyautata a zaman tare ba. Ba su so jin hakan ba, sai cewa Alhaji Haruna, amma ka haifa abinka, ai kana da iko da ita har yanzu. Ka yi tunani akai, ko nawa ne kada ka ji komai, zan zube maka su yanzu nan, ba sai mun tashi ba. Babana ya ce a dai haƙuri don Allah Alhaji, a bari zan shiga zan je in gashi mariƙin nata, don idan na yi musu haka kamar na ci amanan zama ne. Don dai a rayuwa banda abin da zan ce wa yan wannan wayannan mutane sai godiya ga irin alherin da suke mani. Ba su so haka ba sai da mai gari ya ba su haƙuri akan su dawo nan da sati mai zuwa su ji shawarar da aka yanke akai. Da haka suka salama suka kawo alheri mai yawa na ban mamaki suka ba baba. Dama duk wani wanda da wanda ke fada mai gari a wannan lokacin. Suka tafi sukan mutane sai gani suke ai na dace na yi sa'a da wannan babban kamu da na yi a rayuwa na. Kafin wani lokaci gari ya karaɗe garin, zance ya karaɗe garin lokacin kowa cewa suke wasu masu kuɗi sun zo neman aure na daga birni ai. Bayan tafiyar su ne mai gari ke cewa baba yadda yayi yana da kyawu, gara da ya biyo wa da bai biyo abin duniya ba, sai ya tsaya an yi bincike akai. Don irin haka ƙarshe sai an yi abin ya zo ya koma ciki, kuma don duk auren da aka gwada mai dukiya haka baya yin ƙarko. Don gaskiya kalaman dattijan nan ya sa ni zargin wani abu a ƙasa. Babana da kanshi ya tafi gurin mama Atine da wannan labarin, ta ce iko Allah, amma bai zai sa su zagaye ta bayan shi Alhaji Yusuf ɗin su zo nan bayan a tare suke can a gari guda? Ai idan ma da sanin shi to tare da ya kamata su zo nan, ko kuma a zo tare da wakilin shi nan ɗin. Ko ma me yake nan dai zan kira ita yar uwar nata da take gurinta na ji na bakinta. Baba ya ce haka ya fi dai. Ya tafi ya bar tana mare bayan ya dan bata wani abu daga cikin abin da aka bashi, ya kai sauran ya ɓoye, bai bari Mama Laure ta san da maganar kuɗin ba. Dan da zarar ta sani sunan sori sai ta ga bayan su kafa hankalinta zai kwanta da su. Inda ta samu labari take cewa mai gidanta ita gaskiya mutanen sun bata tsoro, don hankalinta bai kwanta ba sam da wannan magana ba. Mai gari ya ce zai sayo mata kati sai da kira ta ji me ke gudana wai. Na san da zuwan bikin ko kuwa? Na san da zuwan bakin ko kuwa?
Saƙon kiran da Mama Laraba ke wa Daɗi ya same shi don da wayanta ta yi amfani ta kirawo shi. Amma sai aka samu akasi baya gari yake cewa mama in ji dai lafiya ko? Ta ce babu komai sai alheri, wani ɗan magana ne nake so mu yi da kai dai kawai dama. Ya ce to ta dakace shi zai dawo daga nan zuwa jibi don ya ji me ke gudana a garin. Ta san gurin nata san bai kawo wannan zancen a ran shi ba, don daga shi sai Sa'adatu shi ke wannan rikicin dama tsakanin su. Don kun da ake yi a kaina banda labarin hakan ma. Mama Laraba ta je gun mahaifin Daɗi ba tare da sanin yar uwarta ba, ta kai mishi shawaran da Sa'ade ta kawo mishi. Dama shi Abba ya daɗe da ba da goyon bayan hakan, don haka bata samu wani matsala a gurin shi ba. Yake cewa tunda har matar shi da kanta ta buɗe baki ta buƙaci hakan, to ya kamata a je a ga iyayena don su san da zancen su ma. Da dare Daɗi ya dawo, don haka bai samu zuwa gurin mama ba sai da safe bayan ya karya ya tafi an sa kiran uwar goyon shi, ƙaunar kuma ƙanwar mahaifiyar shi. A falon ta suka zauna kamar ta sani Faridan ta canza yanzu ta ce su fita daga waje, magana ne wanda daga shi sai ita sai Allah take son su yi shi, idan kada abin ya zo bai yi ba a bata wa Sa'adatu sunanta ga banza. Suna barin gurin ya buɗe motar suka shiga gidan, don ya fahimci magana ce mai muhimmanci ta sirri kuma da alama ba ta son a ji ko meye din. Sunan shi ta kira a hankali take cewa da fata abin da zan faɗa maka ba zai zafafa ma zuciyarka ba. Zaka tausasa zuciyarka ka fahimce ni da kunnen basira. Yace insha Allah mama ne miki alƙawarin kuma me in dai bai saba shari'a ba zan yi nazari ko na rungumi kuma me da zuciya ɗaya da hannu biyu. Tace masha Allah na kuma gode, Allah ya maka albarka da fatan samun alheri ga abin da za mu tattauna din. Yace amin. Tace Yusufa ina son na roƙe ka da farko da kai haƙuri kuma ka ƙara haƙuri da iyalinka. Kowa da irin rayuwar da Allah ya kaddaro mashi. Yusufa ina son na roƙe ka ba don na kai ba ko na isa ba, sai don hangi alherin da abin zai zo ya haifar daga baya. Kai haƙuri buƙatar da matarka take bin ka da shi na auren yar uwarta, ka yadda ka cika mata burinta akan haka. Don ni gaskiya Sa'adatu duk ta sare min gwiwa na da wannan zancen, don haka zancen abu ne na tsaya a duba bisa ga hujjojin da ta kawo din. Kaga Sa'adatu dai mace ce, ba za a ce ba ta kishin ka ba ne ba. Tana yi, kai ma ka sani abin da manufata ya hango ne sai an daure za a hango shi din. Sannan kuma aure da take ƙoƙarin ƙullawa, kuma aure kowa ya sani sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ce. Bai kamata ki ɗauki shawarar ta ba tunda ita ce da kanta ta buƙaci dai haka ɗin. Bai kamata ka ɗauki ɗaukar shawarar ta ba tunda ita ce ta buƙata haka ɗin, ba kai ne ka bijiro mata da zancen ba. Balle ta ce an yi mata butulci ko wani abincin fuska da zarafi ba. Ta zo ta mutu ɗin da take ikirari ka zo kana da na sanin rashin cika mata burinta tun tana raye. Kaga idan abin yayi daɗi ko bayan ta za ta sha addu'a ga wannan haɗin da ta tsakaninka da yarinyar nan. Idan ma bata mutum ba ita ce ta buƙaci hakan da kanta. Da bakinta, ba wai wani ya tilasta mata yin hakan ba, ita ta nema da kanta. Ta zo ɗin ta mutu yaranta da kai da take ganin za su iya faɗa wani hali ka zo kana kukan rashin yin hakan daga baya. Jikin shi ne sanyi don bai taɓa tsammanin wannan magana ba ne ba Mama Laraba take neman shi ba da yi ba. Sa'adat ta bashi mamaki matuƙa da ta ce ta nace akan wannan magana har haka. Har kai tun suna yi su biyu a tsakanin su gashi yanzu ta kawo magana kuma ga magabatan shi. Yanzu shi yaya zai yi? Zai iya cewa mama hakan ba zai yiwu ba bayan ƙwaƙwaran hujjojin da ta kawo mishi yanzu a gaban shi, wanda ita Sa'adatu ke ganin hujja ce a gare su. Shi bai taɓa jin son Rahama da aure ba a rayuwar shi ba. Asali ma dai mamakin maza da take da ke hauka akan ta yake don bai ga abin burgewa gare ta ba. Gaskiya sai dai idan farar fata da take da ita ne suke ruɗar su. Shi bayan Sa'adatun shi fa bai taɓa tsayawa kallon wata mace ba ta ba shi sha'awa haka nan ba. Ko su wayannan da ke gidan shi aure ne kawai muƙaddari kawai a tsakanin shi da su, har yake zaune da su don biyayya kawai, amma ba wai don ya san wani daɗin zama da mace ba. Me mace za ta iya maka wanda zai iya saka natsuwa ko shagalta akan duk akan ta? Duk shi bai san wannan abin ba. Can dai nisa bayan ya fahimci mama ta gama faɗa abin da za ta faɗa mishi take sauraron shi yanzu. Ya ce mama na gode da wannan shawarar naki, tunda haka take buƙata da kanta insha Allah zan yi ƙoƙari na ga na cika mata burinta akan haka. Sai dai kuma ba zan so jin daga baya ta da tana wani ƙorafi ba da bakinta ba akan yin hakan kuma, dan mama kin san halin mata akan kishi kuma. Ita ya Sa'ada na rasa menene da ke damun rayuwarta da ta yanke kanta wannan ɗanyen hukunci irin haka. Mama ta ce yanzu ai kuma me dai ita ce ta buƙaci ganin haka a rayuwarta ko naka yanzu shine ka yi ƙoƙari ka ga ka kwatanta adalci a tsakanin matayen naka. Dan tserewa haushin Ubangijin ka gobe kiyama. Allah kuma ya maka albarka ya ɗaukaka zuri'arka. Ya kare mana ku daga sharrin maƙiya da mahassada na gida da na waje. Sai ka jajirce sosai gurin kwatanta adalci akan iyalinka, dan nauyi ne mai girma ya ƙara hawa kanka yanzu kuma.
Na kuma ji daɗi ƙwarai da na roƙe ka alfarma irin haka kuma kai min shi a take babu ɓata lokaci. Don haka yanzu abin da ke son ka da shi shine ka bar wannan zancen a ranka. Ita ma Sa'ade sai dai ka shirya yadda neman auren naka zai kasance. Idan har Allah ya yi, sai dai ka ji, sai dai kawai a ji kawai an yi auren. Dan bayyana shi zai iya kawo muhawara mai ƙarfi har ta kai ƙarshe a zo a samu akasi akan haka. Ya ce haka ne mama, insha Allah zan bi al'amarin a tsanake yadda abin zai zo a cikin sauƙi ba tare da rayuka sun ɓaci ba akai. Ta ce hakan na da kyau, Allah ya maka albarka. Tafi ka huta abinka, dama a nan shine magana ta kawai. Ya mata godiya tare da sallama tana saka mai albarka. Ta fita ya ja motar shi yana tafiya yana jin wani irin abu a zuciyar shi. Shi yanzu ma ta ina zai fara neman? Ta kan Sa'adiya ko ta kan wannan yarinyar da aka laƙa masa, ko kuma da maganar jama'a zai ji? Mahaifin shi da na Sa'ade ne suka faɗo mishi a dole ta kansu zai fara. Bai tafi gida ba sai da ya je kasuwa ya samu Abba suka gana da shi akan magana. Abba ya murna ƙwarai da jin wannan labari, yake cewa ya matuƙar farin ciki da jin haka. Ai ko ba komai Sa'adat tana jihadi babba a nan don aure ta haɗa don farin cikin ka. Ya sa Alhaji shi na gona a wannan lokaci, da haka ya juya akalar motar shi zuwa gida inda ya nufo gidan cikin natsuwa da irin da ƙarin imani a zuciyar shi. Dan maganar da mahaifinsa Ade ya mishi a yanzu ya ƙara sa jikin shi yayi sanyi ga al'amarin. Kowa na faɗa mishi cewa aure ne yayi kawai. Yana shigowa gida ne fat ɗin shi, duk da sanyin AC da ya kunna a falon bai hana shi jin zafi ba a jikin shi. Zama ya tare da miƙe ƙafafuwan shi saman tebur ɗin da ke tsakiyar falon. Ya dafe kanshi da hannun shi ɗaya yana jin kanshi na matuƙar sara mishi lokacin. Shi dai Allah ya gani wannan auren ya fi kowanne ya zo mishi da rikici a rayuwar shi. Yanzu shi da wani ido zai kalli Sa'ade, ko da wani ido zai kalli Rahama wai a matsayin matar auren shi da za su raya sunna tare a zaman aure? Zaman aure fa ba wasa ba ne. Anya ko Sa'adan shi ta yi la'akari da wannan abun kuwa a yadda ya san mata da kishi tsiya? Yanzu dai zai ga Sa'adatun don ya ji ta ina za su fara bullo zancen, don komai yanzu yana hannunta, ita da ta kawo magana. Zai danka mata komai ta gudanar yadda ake buƙatar shi. Nashi shi da ido ne kawai ga iya gudun ruwanta. Yana zancen zuci Zulfa ta shigo falon, da ganin yanayinta ka san ba ta da lafiya a lokacin. Jin a shigo falon ya sa shi buɗe idanuwan shi da ke a lumshe ya sauke su a kanta. Ya ce da ita lafiya lau kike kuwa? Ta samu wuri ta zauna daga gefen shi tana cewa yau tun da safe a kwance nake, na rasa gane kan jikin nan na duka kwanakin nan. Yake cewa ki shirya mu je asibiti yanzu a dan ƙara duba ki mu ji me likitan zai ce akai. Ta miƙe da ƙyar tana faɗin bar na je na ɗan kintsa kafin ka gama sai na fito. Tana barin gurin yake cewa a ranshi bari ya shiga gun Sa'ade ya ganta, tunda hakan ta ya cimma ruwa ta kai ga yadda take son ganin su. Fitina kawai take son ƙirƙiro mashi, yana fama da fitinan wasu ta ƙara saka shi ga wani sabo. Ya miƙe zuwa fat ɗin na anti, muna zaune sai kwasan dariya muke, Junior yake bin yana cizo haƙoran shi na ƙaiƙayi in ji anti. Ganin daɗi ya shigo falon muka shiga gaida shi tare da ƙoƙarin miƙewa mu bar falon dan su gana inda nake zaune nake gaida shi. Bai ma tsaya falon ba ya tafi bedroom ɗinta yana faɗin ke me yana ki zuwa school yau, ko ba karatu ne yau ɗin? Ta bi bayan shi na faɗin ina za ta fita, mahaukacin soja ya saka security ɗin shi akan ko ta ina ta bi Binta suke yi. Yace Binta kuma garin ya haka ya faru ban sani ba, kuma ke baki sanar da ni ba abin da ake ciki ba. Tace yanzu haka kai nake jira ka shigo ne maka magana ai. Don ashe wai har can ƙauyen su ya tafi gurin iyayenta ya nuna musu kuɗi. Nan dai tana zama take labarta mai abin da ke faruwa, take cewa da shi yanzu haka ita duk a ruɗe take, ta rasa yaya za ta yi, ya za a ɓullo wa zancen, don ta fahimci wannan sojan ba ƙaramin tantiri ba ne ba gaskiya. Kamar auren dole ne, kamar auren nata dole ne, ga mata nan a gari ko ina, amma yana ce wai sai mace ɗaya haka. Yace yanzu ma zancen ne ya kawo ni gurin ki, ai buƙatan ki ya biya tunda har kin so kina so ki haɗa ni da mama na faɗa. Yace daga gurin mama gurin Abba nan fa na faɗa mishi kina akan buƙatan ki, sai dai ki sani ba ƙorafi ko wani magana akan hakan daga baya. Don ba ni na buƙaci hakan ba, ke ce da hujjan ki mara tushe kin samu mama kin mata daɗin baki ta hau ta zauna. Na yi magana ta ce ban yi mata biyayya ba, kuma don haka yanzu dabara ya saura gare ki. Sai ki dai sai da zaki tsara tunda ke ce kika haɗa abinki da kanki, ba wani ya haɗa maki ba. Ta ce alhamdulillah Allah na gode maka da jin wannan labarin farin ciki. Hakika Rahama alheri ce a garin Besi, ba za ka gane manufata ba sai ba an yi abin. Idan Allah ya tabbatar, Allah zai tabbatar mana da alkhairi insha Allah. Idan har kana tunanin zan tsaya kishi da Rama a rayuwa na, kai kuskure ne, don kai ne wannan haɗa amma ka kasa fahimta cikin sauƙi. Kai ma dai ka san abin da mata suke baƙin kishi ko? Ai abu ɗaya ne ko? To ni ina iya haɗa da na da nata duk na kwashi na bar mata ita kaɗai in dai dan wannan ne. In dai har za ka yi muna wannan alfarman ni da ita, don ni me ya rage gare ni kuma yanzu ban da bautan Allah kuma? Wani kallo mata ya ce kada ki so mu wannan magana, idan ba haka ba wallahi yanzu na ce na fasa. Ta ce rufa min asiri, idan ka ƙara butse min kuma Wa zan sanya kuma ya taro min kai? To a nan za mu tsaya sai.